Za na miƙa wa Rabbani, malikal mulki Allahu dafani, tunda baya bari na da ruɗa.
Ƙungiyar tsaftace muhalli ta ƙasa a kudu maso yammacin ƙasar nan ta karrama fitattun mutane da suka ba da gudunmawa wajen tsaftace muhalli a kudu maso yammacin ƙasar. An gudanar da wannan taro ne a jihar Osun. Wakilinmu ya aiko mana da rahoton yadda aka gudanar da taron.
Ƙungiyar Tsaftace Muhalli ta Ƙasa reshen kudu maso yammacin ƙasar nan, wato Environmental Health Officers Association of Nigeria, South West Zone, ta karrama fitattun mutane a kudu maso yammacin ƙasar nan. Daga cikin waɗanda ƙungiyar ta karrama akwai babban ɗan kasuwar goro, Sarkin Yaƙin Ifon, Alhaji Garba Muhammad Rikiji. Ga dai yadda wannan biki ya kasance.
Fellow sanitarian, please can we maintain silence, please? On behalf of Environmental Health Officers Association of Nigeria, Southwest Zone, and the singular honor given to me by the Southwest President to present Alhaji Garba Mohammed Rikiji of Araromi area, Ifon, Osun State.
Gradually. My commissioner, wọ́n lè ní ká ṣe tí báyìí, máa skip ẹ̀ díẹ̀, tẹ́ ẹ bá dìde, gbogbo èèyàn máa dìde. Thank you very much, my commissioner. The permanent secretary and DG OSBC was here before 6 o'clock. Equally, the PS, Mrs. Irelebuyi, was equally here over an hour. We are sorry for starting late. My commissioner equally was here at least an hour ago. We are sorry for starting late. Our program has been so jam-packed. We are sorry. I welcome all our goods for this conference free of charge. Let us put our hands together for my DJ. And all other personnel, I mean, personalities here today, your exemplary performance.
Sarkin Yaƙin na Ifon ya gode ma wannan ƙungiya ta tsaftace muhalli ta ƙasa reshen kudu maso yammacin ƙasar nan da ta karrama shi da lambar yabo, tare da godiya ga masarautar Sarkin Hausawan ƙasar Ifon.
Sunana Alhaji Garba Muhammad Rikiji, Ifon Osun, Sarkin Yaƙin Hausawa na Ifon Osun.
To, ya kaji da wannan karramawa da wannan ƙungiya ta maka?
To, alhamdulillahi, na ji daɗi, na farin ciki, saboda a matsayina na ɗan arewa wanda yake zaune nan kudu, a jihohi guda shida gaba ɗaya masu tsaftace muhalli sun duba cewa na cancanci su bani lambar yabo saboda tsaftace muhalli da muke yi da sauransu. To, a wannan ne abin farin ciki ne a gare ni, saboda ba taɓa yin irin wannan ba sai aka fara.
To, duba da haɗin kai da ci gaba ya sa aka baka wannan matsayi, wane kira za ka ga 'yan arewa su zauna lafiya?
Kiran zama arewa gaskiya a zauna lafiya, kuma duk da aka haifi mutum da mutum yake rayuwa, to garin su ne. Yadda ya ga zai gyara garin su, ya gyara garin su haka. Saboda haka Allah ya tabbatar mana da alheri.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Osun, hedikwatar jihar Osun a Najeriya. Kalas Hausa TV Online.